Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba wasa ba ne. Amma yanzu abin da mutane suke so su yi shine so suke kawai su mai da annabi abin yin siyasar addini. Abin da suke so su yi kenan. In har da gaske ne mutum ya yadda Malam Lawan Trump ya siffanta annabi da irin misalan da suka ce ya siffanta guda biyu. In har mutum ya yarda da wannan, idan akan wannan ne da gaske yake so a hukunta Malam Lawan, to tambayar da zaka masa, Alƙarmawi da ya siffanta annabi da raƙumi, shi kuma me kake so ya masa? Junaidu na Bauchi da ya siffanta annabi da damo, ai damo ma dabba ne, to me kake so a yi masa? Wancan mai hankaka da igo haka ya faɗa, to shi me za a yi masa? Akwai wani sabon ɗan bida a Abuja, wani sabon ɗan bida da yana cewa shi ɗan izala ne, amma yanzu ya zama sabon sufi, sabon ɗan bida. Shi kuma ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da godiya. Haka ya faɗa, yana karanta hadisin da jikan Annabi sallama ya kai ya hau wuyansa ya yi sujuda, ya ce manzon Allah ya jira dan yaron ya tashi, bai jira ba, ya ce kawai wannan jikan na Annabi sallama wai sai ya mai da manzon Allah sallama a bakinsa kamar godiya yana sukuwa a kansa. Shi wannan nasa misalin duk wani arkanu tashbihi to ya tattara a cikin wannan sabon ɗan bid'a. Ga al-mushabba, ga al-mushabbah bihi, sannan ga adatu tashbihi, sannan ga wajhu tashbih, duka nasa. Kuma shine ya fito ya zake a malam cewa wai malam yayi su'ul adabi. To kai ba su'ul adabi ba kai ba, kawai siffanta manzala sallallahu alaihi wasallam da kai da doki da godiya ma, saboda tsabagen rashin mutunci ma sai siffanta shi ma da macen doki ba, ba ma namijin doki ba. To su ake mai da abin ai siyasa da shi. Mu kuma abin mu ba siyasa ba ne, addini ne. Akan wannan muke so mu mutu. Shi yasa za ga duk yadda muke da kai, in ta haɗo mu da kai akan faɗar sunna da bid'a, Allah kowa ya kai ba ma maganin ka wallahi. Za mu yi duk abin da ya kamata mu. Mutane sai san zuciya. Kullun na gaya musu da rufa kansu asiri suka zo suka same ni, ko da asirri ne suka, dan Allah ka san yadda za ka yi malam Lawan Tarambi ya daina karatun Jawahirul Ma'ani, da yanzu an daina. Amma ka zo ku ringa biyo wani hanyar sharri, da sai mu rufa muku asiri mu dan ringa tabawa kaɗan kaɗan. Amma sai ku biyo ta hanyar sharri, ku ce sai kuma sharri. Ba abin da duk abin da suke tuhumarsa da shi wallahi sun yi wanda ya fi nasa. Wannan wanda na lissafa sun yi wanda ya fi nasa. A cikin su akwai wanda ya ce salatul fatih gaba yake da salatul Ibrahimiyya, wannan kafirci ne. Akwai wanda ya ce salatul tunajjina gaba yake da salatul Ibrahimiyya. Salatul janina na tunajjina fa na yi bayanin sa. Alfakihani yayi bayani a cikin Alfajrul Munir cewa wani malamin sa ne fa ya samo shi a mafarki. Masu addini mafarki kawai. Shi yasa na ga wani a social media na cewa wai wani addini ne ana cire mafarki addinin ya ruguje. Ana jare mafarki addinin su ya rushe wallahi. So to ba aya ba hadisi, saboda in suka ce za su yi amfani da aya da hadisi to ba addinin wallahi sai an rusa su gaba ɗayan su. Malam ya ce idan ta'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'atun lillah. To kaga kenan yi wa manzon Allah da'a da'a ne ga Allah. Wa ma'asiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'asiyatu lillah. Saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saba ma Allah ne. Bal la yajuzu liman amana billahi wa rasuli. Baya halatta ga wanda ya imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya imani da Allah imani da manzon Allah sallama, an yuqaddima qawlan aw fi'lan ala qawli wa fi'li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baya halatta mutum da ya imani da Allah da ya imani da manzon Allah sallama ya gabatar da wata magana ko wani aiki akan magana ko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana duk wata magana in ta ci karo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin da za'i. Lala mun gane? Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku shiga ban Allah, kada ku shiga ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anar ayar la taqulu qawlan khilafal kitabi was sunnah. Kar ka yadda ka faɗi wata magana ko kai wani aiki da ya saba wa Qur'ani da sunna. Imam al-Qurtubi yake cewa a cikin tafsirinsa na Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an yake cewa la tuqaddimu qawlan ala qawli Allahi wala fi'lan ala qawli wa fi'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku gabatar da wata magana akan maganar Allah. Allah na cewa kawai wannan ba ku kwanto a ciki, kawai da shi za a yi aiki. Kada ku gabatar da wani aiki Muna gane akan magana ko aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna man qaddama qawlahu aw fi'lahu ala qawli wa fi'li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa inna ma qaddamahu ala Allah. Duk wanda ya gabatar da maganarsa ko aikinsa akan magana da aikin manzon Allah sallama, to kamar ya gabatar ne akan Allah. Li'anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama la ya'muru illa bima amara bihi min Allah. Manzo Allah baya wani umarni sai da abin da yake da gurin Allah. Da haka shine in ka bi shi ka shirya, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Amma yanzu ka bi Tijjani za a ce ka shirya? In ka bi Inyas za a ce ka shirya? Yanzu in nace ba ruwana da Tijjani, ba ruwana da Inyasi, me matsala ta? Ba da matsala. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka bi Qur'ani, ka bi hadisi. Dala mun gane? To da wannan ake addini. Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin tafsirin sa na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, da ya zo faɗin Allah ta'ala la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, sai ya ce wa yadkhulu fil ayati dukhulan awwaliyan tashri'u ma lam ya'dan bihi Allah ta'ala. Yace zai iya shiga cikin wannan ayar shiga ta farko, me kenan? Shine shar'anta abin da Allah bai izini da shi ba. Ka shar'anta abin da Allah bai izini da shi ba. Misali yanzu a ɗauko maulidi, aina Allah ya ce ayi, to shi ma ya shiga cikin la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. In kai ka fifita maganar Allah da ka fifita maganar waɗanda suka ce ayi akan maganar Allah da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don babu shi a addini. Haka takuta, haka salatul fati, haka salatul tinajina, haka kai zikiri ka sa kyalle, duk wani abu da ka sani na bid'a ya shiga ciki. Muna gane ha? Da haka dole sai da kai sunna. Sannan ya ce fala halala illa ma ahallahu Allah wa rasuluhu. Ba wani abu da za a ce halali ne sai abin da Allah da manzansa suka halatta. Wala harama illa ma harramahu Allah wa rasuluhu. Babu wani haramun sai abin da Allah ya ce haramun ne, manzon Allah ya ce haramun. Wala dina illa ma shara'ahu Allah ta'ala ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace babu wani abu da za a kira shi addini sai abin da Allah ya shar'anta akan harshen annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma hanyar da zaka bi ka gane yadda zaka ringa rushe yan bid'a akan ayyukansu shine tun ranar hajjin bankwana aka saukar da aka cika wannan addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kaga an cika addini. Shi sa Maliku ya ce yana a cikin littafin al-I'tisam na Imam Shatibi cewa duk wanda bayan saukar wannan ayar ya kirkiro wani abu ya ce za a iya samun lada da shi, to wannan mutumin yana tuhumar manzon Allah da khiyanatul risala. Kana tuhumar manzon Allah bai isar da sako ba. Me yasa? Allah ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ya ce da manzon Allah ya isar. A hajin ban kwana manzon Allah sallama ya tara mutane ce ku shaida, ya ce na isar, na isar, ya ce Allahumma shahad. Ma'ana Allah ya shaida manzon Allah ya gama isarwa. Me yasa za ka kirkiro wani abu a bayansa? To kuma me yasa an kace ba za ka yi ba kuma kake kiran mutane akan kasi, za a zo a ringa yakakka akan wannan? Har a ji ana mitin a can wajen Zoo Road, za a yi wani taro, taron kuma daga nan a zo a yi wani abu mara kyau a ciki. Ana mitin din mun sani, a je a yi taro, za a yi wani taro na bid'a, daga nan baka da aminci, za a iya cutar da Ahlus sunna. Za a iya. Hatta inda ake taron na sani, hatta wanda yake jagorantar taron mun san shi, kuma da yawa daga cikin manufar taron mun sani. Amma mu Ahlus sunna ba matsorata ba ne. In aka ce sai an yi, ko ba za mu zauna mu zama lusarai, ko mu ƙyale gidajen malamanmu, mu ƙyale masallatanmu, ba wani tsaro da za mu ba su, wannan ba zai ba. Dole ne sai mun tsare gidan malamanmu, sai mun tsare kuma masallatanmu. Kuma sannan za mu zama a ready, duk abin da ka zo da shi, to da shi za mu tare ka. In ka zo da assalamu alaikum, sai mun kara mu ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gane? In ka zo da ta'addanci kuma dama muna da lafiyayyar aya, faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Awa mu zauna kawai mu jira kuwa. Sunna ce ba za mu daina ba. Ba wani abu da aka faɗa wai karazana muka ce ba za mu yi sunna ba. Wannan ba zai yi ba. Kuma na yi magana na ce ba su da yawa, wayan mutane suke mamaki. Baran ga matan da za gane ba su da yawa, dan Allah ka kalli unguwarku. Kalli unguwarku tsaf, mutane nawa ne suke zuwa su zauna a masallaci a wazifa da su? Ka kalli unguwarku. To in ka gama kallon wannan, sai ga kuma ran in za a yi sallah a masallacin Ahlus sunna, yaya masallacin yake? Sai an cika shi har waje. Dan ku takura man daga nan ba sai mu ci hayya alal jihad ba. Wannan shine wallahi da gaske nake, ba wai wasa ne wajen ba sa mushi ba, su haka suka ɗauka. Amma wallahi na san mun fi yawa. Mu ba waya ne da mun ba. Su suke takama da yawa. Ka kalli masallacin unguwarku inda ake wazifan ma nawa ne. Tun daga PRP sai ka je har Kiss Garden ba ga inda ake wazifa ba. Amma daga PRP in ka taho masallacin kulliya, masallacin azhar, masallacin bakin gidan mai unguwa, ya tikanul Qur'an, ka ƙarasa can gaba za ga wani masallaci na samari, a wani lungu ga wani ga na man Nasiri haka, sannan ka je kawo Iliya. Duk matasa ne fa a gurin. A mutane sai su ringa tunanin wai ba mu da yawa, muna da yawa, kuma in muka ajiye ɗan takara sai mun ci da izinin Allah. Kuma Allah ka fusata mu. Ana fusata mu za mu samu wani lafiyayyen ɗan boko mahaddacin Alƙur'ani, mu ce kai mana takarar matsayi kaza, kuma da izinin Allah sai mun ci. Kawai abin da za ku iya shine zagi a social media. Shi kuma zagi yana fitowa ne sai da suka yi zagi suna tsine min albarka, amma na kalle na ƙara fresh. Ka san wai Albanin Zariya ce wai dan tsinan ne ya tsine ma, to tsinan ne me za ta yi ma? Ba abin da ta ma. To a wannan gabar za ku gane cewa ƴan ƙur'aniyun sun faɗi. Ƴan ƙur'aniyun sun faɗi. Saboda dole ne a yi aiki da sunna. Dole ne a aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi sa za ga malamai suna faɗar maganganu masu yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da ke cikin Mustadrak na Hakim, haka Daraqutni ya rawaito hadisin a cikin sunan nasa. Muna gane ha? Albani ya inganta hadisin a cikin silsila sahiha, shine hadisi mai lamba ta 1761. Manzo Allah ya ce inni qad taraktu fikum shay'ain lan tadillu ba'dahuma. Manzo Allah zan ce na ban muku abubuwa guda biyu ba za ku taɓa bata ba a bayan su inda kun yi riko da su, shine kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Su kuma ƴan ƙalaƙato ƴan tatsi ne, wannan sunna suke yaƙa. Kuma manzo Allah ya ce wannan ba za su taɓa rabuwa ba, Qur'ani da sunna. Wannan shi sa Auza'i ya faɗo wata magana ta hanyar Makhul. Auza'i yake cewa Alqur'anu ahwaju ila sunnati min as-sunnati ila al-Qur'ani. Yace Qur'ani yafi buƙatuwar sunna sama da yadda sunna take buƙatuwar Alqur'ani. Mutum bai gane ba ba zai fahimta ba. Shi Qur'ani sai da sunna yake fassaruwa. Yanzu wannan kalakato kace ya karanta ya fassara suratul Anfal da suratul Tauba babu hadisin ya isa. Kai ga wata aya ma, walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. To wannan walaqad nasarakumullahu bi Badrin in ya isa fassara ba hadisi. In kace Badar a nan gurin rijiya ake nufi, waye fada? Waye ce rijiya ake nufi? An gane? In kace guri ne, to waye ce wuri ne? Sunna ce za ta ga ma nan Badar yaƙi aka yi a Badar, musulmai suka yi nasara, sai ga ayat ta fito fili. Kaga ayat a cikin suratu Ali Imran, to su fassara ta. Ai ba wahala. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Kuma kalmar adilla ita ma faɗi ne take nufi. Kamar me take nufi? Da haka shi dan Kala Kato a cikin abin da yake a nan zaka yi maganin sa. Kuma asali kamar yadda Dauda Ijibu ya magana, ana jin kun san shi professor San ya ce haka kristoci suke su samu mutane su kai su su koyi larabci su koyi kaza don su zo su bata addini. Haka ya faɗa a lakcarsa.
Da yawan su ko dai suna kamar yadda shi ya faɗa, ko dai daga waje suke samun abubuwan su, ko kuma kristoci ne suke musu aiki. Shi sa wani kirista ya fito yana cewa dole ne ku yadda da wani, yana faɗa shugaban ƴan ƙala ƙato wannan mai kauɗin tsiyar ne. Rai ka san wato ɗan bid'a sun ji jiki. Ka san mutum idan ya faɗa ruwa, idan mutum ya faɗa ruwa kana ba shi takobi zai karɓa. Kasan da ƙarshe sai da suka koma suna neman taimakon ɗan Kala Kato da kuma ‘yan Shi'a, sun kuma suna neman taimakon su. To kullum abin da nake tuna musu, a 1978 aka fara Izala. Lokacin nan har zuwa 1985 ‘yan Izala baka fi a ƙirga su ba. Duk nan majalisin su kawo Iliya da kake gani, an rasa yadda za a yi majalisi mu a samu masallaci a cikin gari ne ba zai yi ba. Sai aka zo nan brigade ana yi. Sojan su masu mai turnuku zuwa nan gurin. Bayan gari nan ake zuwa ake Izala. Har rantsuwa suka ce Izala wai ba za ta shiga cikin gari ba. Kuma na rantse muku da Allah, kamar yadda Malam Jafar ya faɗa, ba wani gida da ya shahara da ɗariƙa, kowace irin ɗariƙa, sai ka samu wakilin sunna, ko dai ɗan gidan ko matar gidan ko jikan gidan. To da haka Qur'ani yana buƙatuwa zuwa ga sunna, dan sunna ce take bayanin Alƙur'ani. Dan Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, sai ce me? Litubayyana lin-nas. Don manzo Allah ya fi kowa sanin Qur'ani, shine zai bayanin sa. Muna gane ha? Sannan abu na gaba, Yahya ibn Abi Kathir yake ta as-sunnatu qadiyatun ala al-kitabi wa laysa al-kitabu qadiyan ala sunna. Sunna ita ce take hukunci akan Qur'ani, ba Qur'ani ne yake hukunci akan sunna ba. Saboda dama ai ta zo ne dan ta tafsirin Alqur'ani, ita ƙarin bayani ne na Alqur'ani, ko ta kawo abin da Qur'ani bai zo da shi ba. Amma shi Qur'ani ba zai fassara sai ka hada shi da mai da sunna, abin da ake nufi kenan. To kalli abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafin sa na I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Sai ke cewa ita sunna da kake ganin ta, wa sunnatu ma al-Qur'ani ala thalathati awjuh. Ita sunna hidimar da take Qur'ani ta fuska uku ne. Fuska ta farko, an takuna sunnatu muwafiqatan lil Qur'ani fi kulli wajhin. Ko dai sunna ta zama ta yi daidai da Alqur'ani ta kowace irin fuska. Kamar me? Kamar tauhidi. In Qur'ani zo tauhidi, sunna zo tauhidi, za ga iri ɗaya ne. Kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar aikin hajji. Dala muna gane ha? Shi sa Manzo sallama da kansa ya fara, kaga ai duk waɗannan tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji, duk wannan rukunai ne na musulunci, Qur'ani ya zo da su. Don haka ma sunna ta zo da su. Kaga wannan ta zo ta zama daidai da me? Da Qur'ani. Dan ya ce buniyal islamu ala khamsin, hadisin Abdullahi dan Umar, riwayar Bukhari da Muslim. Sannan abu na biyu, sunna an takuna sunnatu bayanan lima urida bil Qur'ani wa tafsir Allah. Ita sunna sai ta bayanin abin da ake nufi da aya kaza kuma ta yi tafsiri. Muna gane? Haka sunna tana bayanin Qur'ani ne, tana fito da shi filla filla, tana fassara abin da aka dunkule shi a cikin Alqur'ani ne. Misali da Allah ya ce wa qimus sala, ku tsai da sallah. Kaji kiran, kaji da aka ce idan nudiya lis salati, ya sifar kiran sallah take? Ya yi kama take? Wai waye ce ma idan an zo an tsaya za a fara sallah sai an yi kama? Dala mun gane? Kawai Allah ya yi wa qimus sala. Manzo Allah ya zo yi sallah a aikace, sannan ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar da gwamnati na sallah, hadisin Bukhari, hadisin Malik ibn al-Huwairith. Haka zakka, Qur'ani ne zai faɗa nisabi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Haka aikin hajji da umara,